Za a yanke hukunci, kuma ina gaya 'yan Kwankwasiya, za a tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya wa mutanen nan, duk muka dawo daga kotu, muka dawo daga Abuja.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babban abin da ya kawo ni wannan gida, na zo cikin zulumi da damuwa yadda al'ummar musulmai wasu daga ciki kamar ma ba a cikin addinin musulunci suke ba. Yau a ce wai malami ne zai zo ya yi addu'a a yi zalunci, wai malami ya je ya yi sallah, ya je ya yi lafila, ya je ya karanta Ƙur'ani mai tsarki, wai a yi zalunci, wai a tabbatar da wanda bai ci zaɓe ba wai a bashi zaɓe. Wannan wace irin al'umma ce? Wannan duk alamomi ne na tashin alkiyama. A ɗauki haƙƙin wani a zo a ba wani, wai kuma kana goyon baya. Ina al'ummar musulmai za su sa kansu? Wannan ai abin kaico kaico, Allah ya kiyaye.
Ba ka ganin addu'ar da suke? Ai duk mai addu'a, ai addu'a shi ba ta faɗuwa.
To kuma sai aka ce maka ka yi addu'a a yi zalunci, sai ka ce ba a saukar maka da Alƙur'ani ba, sai ka ce ba a saukar maka da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan ba zai zama izana ba. Mutane su zo su dinga yin addu'a wai a yi zalunci, sai ka ce ba 'ya'yan musulmai ba.
Mutanen nan su ma fa suna da tabbacin cewa su ma sun ci ne fa, shi yasa suka kai ku ƙara.
Su ne suka ci zaɓe? Ka je ka tambayi shi mutumin, ka ji ka ce ya ci zaɓe tsakaninsa da Allah, zai gaya maka bai ci ba. Amma abin kaico ne, abin takaici, abin lalaci, na mamaki a ɗan Kano, Kano da aka santa tafice a soyayya na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai yau musulmai ne suke cewa wai ai zalunci, wai a ɗauki haƙƙin wani a ba wani. Wannan wace irin al'umma ce?
A kotun nan fa ta farko sun yi nasara, ta biyu ma sun yi nasara.
Nasara ta banza da wofi.
Yanzu saura kwanaki kaɗan ake sauraro za a yanke wannan hukunci.
Za a yanke hukunci, kuma ina gaya 'yan Kwankwasiya, za a tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya wa mutanen nan, duk muka dawo daga kotu, muka dawo daga Abuja, ba za mu bar duk wani makiyin jihar Kano mu zuba mai ido ya ci gaba da lalata mana jihar. Wallahi sai mu hukunta su. Ko addinin musulunci bai kafu ba sai da Allah ya ce a yaƙi, akwai waɗanda in dai ba kashe su aka yi ba su taɓa ba addinin musulunci ya zauna lafiya ba. Wallahi mutanen nan ba za mu ƙyale su ba, wallahi sai mun hukunta su, sai sun gane ɗan Kwankwasiya ba abin banza ba ne, ɗan kishin ƙasa ne, mai son al'umma ne, mai son ci gaban jihar Kano ne. Duk sun bi sun zo sun ɗaga mutane hankali a jihar Kano saboda ba ma nan mun yi tafiya, yanzu mun dawo jihar Kano, ma ga wanda ya isa ya zo ya kuma ci mana wani Gawuna escape.
To me yasa hankalinku zai tashi bayan kun riga kun san ku kuka ci zaɓe? Ai bai kamata a ce hankalinku ya tashi.
Kai ka ga alama hankali na ya tashi ni zakin Kwankwasiya?
Gashi ko ka ce duk sun san hankalin mutane ya tashi.
To ai wasu ne ina ta buga min waya a hanya, ya ake ciki, ce ya lalla ku ƙyale su, shashashai ne, ba su da abin yi, kawai ba wata magana da za su faɗa, hankalinsu ya tashi, so suke su ɗauko propaganda su tayar da al'ummar jihar Kano hankali. Kowa ya je ya kintsa, za a tabbatar da Injiniya Abba Gida Gida, ya kwantar da hankalinsa. Mun yi addu'a, mun gode wa Allah, muna da yaƙini Allah ba zai ba waɗannan mutanen dama su zalunci al'ummar jihar Kano ba. Wannan shine abin da muka yarda da shi a matsayin mu na musulmai, kuma za mu yi celebration. Kuma ina ga 'yan kasuwa da ma'aikatan lafiya da koma a jihar Kano, wallahi sai yayi kwana 3 yana biki, ba wanda zai fito kasuwanci sai an zo an taya al'ummar jihar Kano murna Allah ya raba su da ƙaya.
To wai kai yanzu da kake ta wannan magana, kai me Kwankwasiyan nan ta tsinana maka ne?
Ni abin da Kwankwasiya ta tsina namu? Kai baka ga alama a jikina ba? Baka ga canji ba? Eh, baka ga canji ba? Ai mu 'yan Kwankwasiya ba wai abin da muke dubawa kanmu kai tsaye muke dubawa ba. Ya za al'umma samu ingantaccen ilimi, ya za al'umma samu lafiya, ya za samu al'umma samu aikin yi, ya za al'umma su zauna a daidai a seti yadda za su samu nutsuwa su yi bautar Ubangiji Allah subhanahu wataala. Dan Kano ne ni fa. Duk ayyukan da Abba yake yi a jihar Kano, sai an zo an baka kuɗi, sai an zo an baka makami, sai an zo an yi kaza da kai. Mu ba shine a gaban mu ba. Babban abin da muke so a matsayin mu na matasa, mu ba da gudunmawar mu wajen gina al'ummar mu. Ai ba yan waɗancan mutanen ba ne waɗanda su kawai kansu suka sani, kuma duk yawancin su sun ɓata da iyayensu tun daga kan lamba ɗaya abin da ya ƙasa kai lissafin up and down, ba wanda bai samu lama a gidansu ba. Shi yasa za ka ga tafiyarsu ce daban, Allah ya tsefe su suka koma gefe. Mu ma tafiyar mu daban ta masu biyayya da iyayensu, waɗanda suka san mutuncin al'ummar jihar Kano da kuma waɗanda ba san mutuncin al'ummar jihar Kano ba da waɗanda ba san mutuncin iyayensu.